Sun tafi da ƙuri'unsu, sun daddahe su, sun ta su watsa mana, suka watsa, muka ce ba mai da su ba, kuma ba a sa su ba. Don haka yanzu duk an mai da su, an ce an soke su kamar ko ta ce jiya. To ka duba dukkan da wannan ƙuri'a, ai 100,000 da wani abu ne in kalli su. To 120,000 da wani abu su ake son mu koma a yi zaɓen su domin a kai ƙarshen zaɓe, tun an ce an soke zaɓen na waɗanga wuraren. To babu komi, mu ba mu ɗauke shi wani matsala ba, domin sana'ar tamu kenan, ko mun saba da ita kuma muna iyawa. Domin ƙuri'a 120,000 za mu je nema yanzu, da mu da su za mu je neman ta in su aka ba mu ranar yi. Kuma akwai wanda suka mutu, akwai wanda ba su nan, akwai wanda ba su fito ba. Don haka mu za mu je nema. Amma dai mu yanzu mutanenmu, magoya bayanmu da jama'a mu na PDP a jihar Zamfara, mun san muna da ƙuri'a 70,000 da wani abu riƙe ga hannunmu. Mu ta neman ɗarin nan da su, kowa ya nema nashi. Tun daga nan ka san cewa da yadda Allah ku zabi da sa kuma wanda bai zai samu ɓata rabu ba, don mun saba da haka. To da ƙarshe dai ni ina ganin wannan zaɓen da ake tunanin za a sake, ko yanzu ko gobe ko ban da gobe, da yadda Allah da an ce an sa rana, mu shirin mu je mu yi shi domin mu yi da kuri'un da suka tunanin ba a canye ba ko ba a yi ba, in Allah ya yarda.
Akwai yiwuwar zuwa kotun koli domin tabbatar da cewa ainihin wannan mandate da gwamnati da talakawan jihar Zamfara suka baku na ganin cewar ku yi shekara 4 bisa gare shi, ana ƙoƙarin wani waƙa cika tashi a kan shi. Kuna da ƙudurin zuwa kotun koli domin ku karɓo ma haƙƙin da ya kuke ganin an karɓe muku daga wanda ya jihar Zamfara na baku?
Eh, dama ita rayuwa irin ta siyasa, wani irin tamu ta lokacin wannan mai gidana Dr. Dauda Lawal, ai babu abin da zai hana ka bi diddigin haƙƙin mutanenka. Mutanen jihar Zamfara sun yi ɗuwaci, sun tsaya mu mai gida Dauda Lawal Dare akan sun zaɓe shi, babu komi nashi ille dai don ya kawo canji, kuma canji ne ya fara kawo. To yanzu har a samu cikas kaɗan sai mu kibin diddigin mu ga mun kare mutuncin su, mun bi musu haƙƙin su. Mu shirye muke ko dare ko rana. Kamar wanda muke cewa ko matsalolin ga na tsaro, muna cewa maganar sulhu babu shi, magana guda ce. Ai ko gobe mu duk abin da ya shafi jihar Zamfara, haƙƙin jihar Zamfara, shirye muke. Mai gida shirye ke ga ya bi diddigi da kwato in ce nan da yadda Allah. Don haka shirye muke, illa dai abu guda ne, kaga shi aka yi abin nan, kuma jiya ta zama Alhamis, yau Juma'a, so kusan ko ana ba da hukuncin sai rana a tanin. To aka a samu su hukunci, za a zauna da masana wasu ka san abun da uwayenmu a gami ya dace gare mu domin mu bi, kuma da yadda Allah za mu yi nasara.
To in ta kama a ce a yi zaɓen, wani kira ko jan hankali kake da shi ga 'yan jihar Zamfara, talakawa zunzurutun su na waɗannan wurare da abin ya shafa, dangane da irin yadda kake buƙatar su jajirce kamar da suka tun farko suka nuna soyayya da ƙauna, suka zuba ƙuri'u a ga wannan gwamnati ta kahu? Wani kira kake da shi har yanzu gare su na irin wannan jajircewar ko mage idan ta kama da a zaɓen?
To a magana ta gaskiya, sai dai mu ta godiya ga Allah. Dalili kuwa, mu PDP jihar Zamfara, zaɓen da an ka yi kuma mun kai nasara samun ɗan takara watan mai kima, mai mutunci, wanda ya karɓi ga jama'a, wanda shi kan shi bai san haka yake sai da aka yi zaɓen. Mutane na da ƙuduri ƙwarai game da shi na ƙwarai, kuma alhamdulillah ya fara gwadi. Ina so an shaida muku cewa ina kira ga jama'ar jihar Zamfara, musamman 'yan PDP da kuma masu wa PDP fata alheri, don akwai 'yan waɗancan ma fatin da suke yi mana aiki domin sun san zaɓen Dauda shine alheri, kuma sun taimaka mana. Muna kira su kwante da hankalinsu, ga su tada hankalinsu. Dama irin wannan abu ne wanda aka saba, mun gajiya mun ga yau, kuma cewa aka a sake. To wuraren nan da aka ce a sake, wuraren nan namu ne. A in muka ce namu ne, muna maganar sunan zaɓe mu. Kuma dalilin da yasa suna son me yasa abin da aka so a yi ba su yadda a yi shi ba. Irin Maradun, ai mutanen Maradun suka ce ba su yadda ba da an kai da an kai musu ƙarin da an kai musu, ɗauke ma'aikaci aka je aka ajiye har dare, suka ce su a ba su halattattu kujeru abin da su gurbin su. Haka nan Birnin Magaji suna ce ba a zuwa Sa su ba. So duk magana guda ce, jama'a nan da annan su ne za su je su jefa mana ƙuri'a da yardar Allah, kuma su ne masoyan tahiyar ga da ma 'yan mutanen nasu gaba ɗaya, ba ko 'yan PDP ba ne. Kuma ai sun yi ne don tunanin kawo canji, to sun fara ganin canjin. Don abin da muke ce masu, sai dai mu mutu kansu, amma ba mu ba su kunya ban Allah ya yarda. Don haka ga ina roƙonsu su kwantar da hankalinsu, mu jira wanda aka ce ko a je kotun ko a je zaɓe. In ma an ta zaɓe, wannan ƙuri'ar 120,000 da suke tunani, mu canye 80 mu basu da 15, mu haɗu wurin asa sakamako da yadda Allah. Babu duba ja da baya, mun saba wannan, kuma muna roƙon Allah ya iya muna, ya tsaya mana, ya isan muna. Kuma muna ganin muna kan nasara ne su jarabawa. Allah na ba ko na haɗa kowa da jarabawa shi, kuma wannan in Allah za mu ci ta don sauƙi gare ta gare mu da ikon Allah. Mun gode.
Mun gode ƙwarai.
Masu sauraron mu dai
Billahi mun kasa har mu gira kowa.